Yanzu wa kike ganin zaki tambaya? Maganar takaddunsa da wani kadarorinsa da wani abin da duk kika sani na wajen aiki. Wa za mu je mu tambaya?
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Wannan sharhi ne a kan shirin Garwashi kashi na biyu. Wanda idan ba ku manta ba, a kashi na ɗaya mun fara tattaunawa ne a kan ƙalubalen uwar miji, wanda muka tsaya a kan Hajja, wato ƙawar Baba Lami, wacce ta kasance kanwa uwar gami a wajen zuga Baba Lami da muƙarrabanta. Kada dai ku manta, wannan shiri na Garwashi yana zuwa muku ne a YouTube channel na UK Entertainment duk ranar Litinin da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Sannan kuma yana zuwa muku a duk ranar Litinin da misalin ƙarfe 9 a sabuwar tasha 'yar yayi, wato Algaita TV, wacce take kan satellite Amos 17, frequency 12132. Za ku iya saka masu aikin satellite su yi muku searching ɗinta ko kuma ku yi searching da kanku. Bayan haka kuma yana zuwa a ranar Litinin ɗin dai da misalin ƙarfe 9 na dare a tashar Arewa 24. Kuna tare da tashar Labaran Duniya TV. Idan ya kasance wannan ne zuwanku na farko wannan channel ɗin, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu. Mun gode. Masu kallo da masu sauraro, idan kuka yi duba za ku ga cewa a duk sanda aka samu wata uwar miji mai irin wannan hali na son zuciya, za a samu wata shaiɗaniya da take ɗora ta kan hanya, wacce ita ce take kan gaba wajen kunno wuta tare da izata, ma'ana dai kanwa uwar gami, kamar yadda Baba Lami, mahaifiyar Kabir, uwar mijin Ma'u, take da wata ƙawa wacce take ziga ta mai suna Hajja.
Yanzu wa kike ganin zaki tambaya? Maganar takaddunsa da wani kadarorinsa da wani abin da duk kika sani na wajen aiki. Wa za mu je mu tambaya? Kin ga, babu wata matsala. Idan kin yadda kin aminta, duk abin da Kabiru ya bari zai dawo hannunki, amma fa sai da yadda ki da amana da amincewarki. Dan ba zai yiwu ba. Haba.
To me mafitan, Hajja?
Aiko da akwai. Yana ta tafiya ne.
Awo.
Ga Asma'u ta taho ƙarƙale iddata. Kuma gashi an mutu an bata da yara.
Haka nan ne.
Kaga idan muka ce mu bar mu karɓe yaran nan a hannunta kuma mu fidda ita daga cikin gidan nan, ba za ta ji daɗi ba. Shine muka ce me zai hana a yi madadi da Gaddafi sai a ɗaura masa aure. Kaga shi kenan, ciki lafiya baka lafiya. Tuwo na maina. To kin san wani abu ne? Tashi mu je gidan. Ko menene ni zan gaya muku a hanya.
Gidan kuma?
Eh.
Bari in ɗauko gyale na.
To.
Domin kuwa mun ga yadda Hajja ta yi uwa ta yi makarɓiya a kan ba da shawara wajen cinye dukiyar marayu, biye-biyen malamai, da dai shawara a kan duk wani tuggu da za a musguna wa Ma'u da 'ya'yanta. Shin ba su san girman laifin cinye dukiyar marayu a wajen Mahalicci ba? Shin ba san cewa Allah baya barin zalunci ba? Wannan shiri na Garwashi ya yi huɓɓasa wajen fara nuna yadda wannan uwa mai son zuciya tare da muƙarrabanta suka fara girbar abin da suka shuka, wanda kowanne a cikinsu ya fara haɗuwa da gaman shi, wanda kuma suke azabtuwa a kai. Kuma insha Allahu idan kuna bibiyar mu za mu bi ɗaya bayan ɗaya domin mu nuna muku darasin da yake cikin kowane ɓangare na wannan shiri. Kada dai ku manta kuna tare da Abba Effects a cikin kuma wannan channel tamu mai farin jini, Labaran Duniya TV. Idan ya kasance wannan ne farkon zuwanka wannan channel ɗin, to ka daure ka danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a koda yaushe. Duk da cewa uwar mijin Ma'u da muƙarrabanta sun fara tsintar talatar su a Laraba, Amma fa har yanzu maganar da nake muku, ba su gano kurakuran da suke aikatawa ba, amma muna nan muna bibiyar wannan shiri mai dogon zango, wato Garwashi, domin ganin me ƙaddara ta tanadarwa Baba Lami da kuma muƙarrabanta. Domin idan ba ku manta ba, akwai lokacin da ta fara kewar ɗanta marigayi Kabir sakamakon wani rashin kunya da Gaddafi ya yi mata.
Allah baba, Allah sai kin jira wallahi. Allah sai dai ki hakura. Ba wanda ya isa wallahi.
Gaddafi.
Lami.
Sai ga shi mun gani tun kafin a je ko'ina, Baba Lami ta haɗu da surika daidai da ita, wato budurwar Gaddafi, wadda yake ji da ita kuma yake masifar shayinta. Idan ba ku manta ba, a baya an yi rikita-rikitar rabon gado, wanda ta sanadiyyar haka Baba Lami ta ga babu yadda za ta yi, sai ta haɗa auren Ma'u da Gaddafi, wanda ya kasance ba mutumin kirki ba. Ba don komai ta yi haka ba saboda duk wata takarda ta gado da komai da Kabir ya cike, sunan Asma'u ya saka a kai. Don haka ta hanyar aurensu ne kawai za a samu su mallake komai, kuma kun ga badakalar da aka sha don har auren ya rushe. Kuma a wannan badakalar ne budurwar Gaddafi wacce ta kasance uwar daba ta bayyana cikin salo na ban mamaki tare da jan wuyanci.
Rufe min baki, munafikin banza, munafikin wofi. Yanzu kai a tunaninka ni ina raye zan bari ka je ka auri wata mace ba ni ba? To wallahi ka sa a ranka yadda muka fara rayuwa haka za mu mutu tare. Idan kuka shirya mu auren wata, ka shirya mutuwa wallahi. Banza kawai.
Kai wa. Da Allah Omo Lagos, da Allah kai mun shiru da Allah.
Ka gadda.
Na za ka je gadda?
Ke ce Asma'u matar Kabir Marigayi?
Eh, ni ce. Su waye ku? Me na miki?
Kai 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 kai, me haka ne? Su waye ku?
Kun fahimci karatun kenan.
Na fara da marinki ne domin ki san irin wutan da zaki tarar idan kika ci gaba da yunkurin auren masoyina Gaddafi. Baba kenan. Ashe abin har ya kai haka. Ai baba, magana ta gaskiya haƙuri zaki yi. In kin ga abin da ya raba ni da Gaddafi, to mutuwa ce. Sannan kuma wallahi baba hakan ma ke sirka ce kuma ina son shi. Da ba don haka ba wallahi ba shegi yadda ta taɓa zuwa gidan nan ta kawo ƙara ta fita lafiya. Baki faɗa musu ba she?
Haka ne, Lawisa.
Ke da Allah ki saurara mana, kin ji ko? Ba ma son tashanci, ba ma son rashin mutunci. Idan tashanci kike ji, mu ma mun fiki. Billahi lazi muna da daidai ke ɗan tasha irin ki. Ki kiyaye mu wallahi tallahi.
Kai! Kul wallahi hajiya. Ke su waye a cikin kayan miya, wace ce ke? Na daɗe ina samun labarin ki, wallahi ni warki ce daidai ugun kowa. Kina ji na? Ku tashi ku zuba sayyadar ku kafin in fito muku da ɗaya halina.
A iya nan ma kaɗai muna da tambaya da muke son mu jefa wa Baba Lami da irin masu halayenta a wannan muhalli namu na Malam Bahaushe. Shin Baba Lami tana jin daɗin irin yadda budurwar Gaddafi take tafi da ita? Idan har Baba Lami tana jin daɗin yadda budurwar Gaddafi take yi mata, to ba za mu ga laifinta a kan abin da take yi wa Ma'u ba. Idan har ya kasance ba ta jin daɗi, to masu kallo da masu sauraro, me ya kamata mu ce mata? ‘Yan uwa, kada dai ku manta muna tattauna ƙalubale ne da sharhi akan matsalar uwar miji a cikin shirin Garwashi. Ku sani cewa fa Allah baya barin zalunci komai ƙanƙantarsa. Idan ka aikata mai kyau za ka ga mai kyau, idan kuma ka aikata mummuna dole zai je ya dawo ma, domin kuwa sharri ɗan aike ne. Idan muna tattaunawa a kan matsalolin iyayen miji masu son zuciya, to fa ya kamata idan an bugi jaki sai a zo a bugi taiki. Domin Hausawa na cewa idan ɓera na da sata, to daddawa ma fa tana da wari. Domin kuwa akwai matayen da ake auro su Su zo su tadda uwar miji mai kirki, mai kula da su kamar 'ya'yan da ta haifa, amma kuma me su kuma ba su da wata maƙiya da ya wuce wannan uwar mijin tasu. Ba su da wani buri face su ga yadda za su ga bayanta, idan kuma suna zaune ne gida ɗaya da uwar mijin, burinsu kawai su rabu da ita, wasu ma ko su nemi ganin bayanta. Shin wannan shiri ƙayatacce na Garwashi ya zo mana da irin waɗannan matayen masu musguna wa uwar miji? Ku dai ku ci gaba da biyo mu a wannan sharhi da muke muku na wannan ƙayataccen shiri, domin kuwa za mu bi ko ina da ina a cikin shirin nan filla-filla. Ku ci gaba da kasancewa da mu. Kada dai ku manta, wannan shiri na Garwashi yana zuwa muku ne a YouTube channel na UK Entertainment duk ranar Litinin da misalin ƙarfe 8:30. Sannan kuma ya zo muku a kan tashar Algaita TV da ke kan satellite Amos 17 frequency 12132. Shi kuma da misalin ƙarfe 9 na dare. Za ku iya searching ɗin wannan channel mai suna Algaita TV, nishaɗin al'umma cikin aminci, ko kuma ku saka masu aikin satellite domin su kama muku ita. Sannan kuma yana zuwa muku da misalin ƙarfe 9 a Litinin ɗin dai a tashar Arewa 24. Masu kallo da masu sauraro, a daidai wannan lokaci nake yi muku sallama, sai mun haɗu a gaba na wannan sharhi akan wannan ƙayataccen shiri. Ni ne naku a koda yaushe Abba Effects nake ce muku bisalam, mu kwana lafiya.